من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan rana ta Juma'a wacce ta kasance 11 ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah na da shekara 1441, kazalika ya zama daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2020 a lissafi na miladiya. Za mu tashi inda muka tsaya a cikin littafinmu na Masalihul Insan, littafin Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama. A wancan sati da ya gabata, matashin namu zai zama wa qad kana Siddiq radiyallahu anhu, haka ne ko? To amma saboda zancen gaba ne, mu koma baya mu faro daga zancen. Wanda yake da irin na hannuna, in ya juya feji na 9, layi na ƙarshe, wanda kuma yake da ɗayan ɗan baya zai koma zai ga wayan bagi Allah ya jami'aha wa huma makashufani bi haythu la yakuna alayhi ma shay'un, li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nahahu wa abahu wa qala fihi kama yaf'al al-irani. Shine dan bayan da za mu koma, ai an gane gurin ko? To muna cikin fasali na biyu na wannan littafi, wanda Shehu Abdullahi Dan Fodiyo yake gaya mana haƙƙin ɗa da yake kan mahaifinsa yayin da za a nemo shi ɗan. Ina fata mun gane.
Allah ya ji kan malam.
To abu wai kuma wuta muka ga an kawo shi yasa ko da kuma an yi tiras. Eh, to canja kawai sai na shi ne shi can Usman sai ya tafi je ga shi can, ko kuma in baya nan, tunda kuma na ya kamata Allah ya jami'a kada ya sadu da ita matar sanda zai nemo ɗan, wa huma makashufani, alhali suna babu tufafi a jikinsu, suna wato tsirara, bi haisu la yakuna alaihi ma shay'un, ta yadda zai kasance babu komai a tare da su, li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shi yin irin haka, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, na haru ya hana yin haka, wa abahu ya ma'aibata yin haka, wa qala fihi, har ma manzon Allah ya faɗa a cikin irin wannan yanayi, ya ce kama ya fa'ala irani, kamar yadda jakuna guda biyu suka aikata. To kada mutum ya zama kamar yadda jakuna, kamar yadda dabbobi suka aikata. Shine a cikin wani hadisi wanda Imamu Bai Haƙi ya rawaice shi, ya saka shi ma a cikin babin istitari fi hadal wada'i, babin wato suturtuwa, ma'ana samun kariya yayin kusantar mace, bi lafazin da lafazin idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗaya daga cikin ku zai kewa matarsa, falyastatir, to ya suturtu, wala ya tajarradanna tajarradal ilayhi, kada su zama tsirara kamar yadda jakuna idan za su yi mu'amala sukan zama tsirara suke, kada su yi haka. Wa qad kana Siddiqu, sai dai Abubakar Siddiqu haƙiƙa ya kasance, radiyallahu anhu, Allah ya da shi, yugaddi ra'asahu, yana rufe kansa, izraka, yayin da zai kusanci iyalinsa, ba don komai ba, dan haya'an min Allah, saboda jin kunya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Masha Allah. Mune wa Imam Muhammad Bashir barka da zuwa. To mu koma da karatun namu.
Na'am.
Na'am. Yawwa, mu ƙara duba nan. Wa kad kana Siddiqu, lalle hakika sai dai Abubakar Siddiqu ya kasance, radiyallahu anhu, Allah ya yarda sai dai Abubakar, yuqaddi ra'sahu, yana lulluɓe kansa, izraka, yayin nan, ma'ana yayin da yake kusantar iyalinsa, haya'an min Allah, dan jin kunya daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Saboda a ji kunyar Ubangiji, jin kunyar ta sa sai dai Ababakar sai ya daɗe kansa. To kaga haka ya kamata mummuni ya riƙa yi, ba kamar yadda da yawa za ka ga yanzu Yahudawa suna saka ma waɗansu daga cikin musulmi suna yi, a ce wai mutum ya ɗauki wani ma matarsa ce ba wai ta hanyar barna su haɗu ba, a tafi wani guri da yake da ruwa, a je wai gefen bakin ruwa, wai an tafi nan a shakata. Ai ka wannan maguzanci ne. Ta ya mutum zai ɗauki matarsa ya tafi sarari, ya tafi wai bakin ruwa inda ruwa yake gudana, wai a nan zai je ce zai ji daɗi na harkar auratayya shi da ita? Ai kaga akwai rashin kunya ƙwarai da gaske, akwai dabbanci. Harka ce da addini take son a yi ta da mutunci, a yi ta da karramawa. Ɗan adam girma ne da shi a gurin Allah. Shi yasa Allah bai bashi sa ka kai yayi irin yadda dabbobi suke yi ba, tare da cewa su ma masu rai ne kamar mu. Allah ya fifita ɗan adam da hankali, dan haka da hankalin nan ake so ya riƙa bambance abin da ya dace da abin da bai dace ba, abin da ya daidai da kuma abin da bai daidai ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Da yawa yanzu zaka ga a manyan ƙasashe, hatta mu ma yanzu ana an fara irin wannan, zaka ga ko manyan hotel haka sai swimming pool a tsakiya, sai ga an kawo kujeru an zuba a gefe da 'yan waɗansu gadaje, sai ka ga wani ya zo, in ka gashi a tsirara yake. To mutum ya fito daga shi sai fanta, ai tsirara yake. Mace ta fito ita ma a wannan yanayin, to kaga wannan fito na fito ne ga dokar Allah. Bai kamata dukkan musulmi mummuni a same shi da wannan aiki ba, bai dace ba. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Da abin da yake na kunya shi ya kamata a yi, ba abin da yake na rashin kunya ba. Wa Allah ya staqbila al-qiblata, kuma kada mutum ya fuskanci al-qibla, wala yastadbiraha, kada kuma ya bata baya in zaka yayin da yake kusantar iyali din. Amma fa da ikhtilafi fi zalika, saboda saɓani da aka samu a cikin haka, saɓani da aka samu a cikin haka bil jawazi, waɗansu malaman suna ganin babu laifi, ya halatta dan mutum. Ina ga in kun ga ba za ta sako tun da ku kuka makara, kuma yadda ita ku ƙyale mutane shi sai sha zafin su, kana da kinkintar mutane da banka. Gobe ku zo da wuri, ladan ku zai fi cika. Yau dai a ladan ku za a ɗan rage wani abu saboda ku makara, ko ba haka ba ne ba? Yau ba. To wala da ko kai kasa suka makara ne? To ba kai ba ne? To dan da kai ne ƙwaya ne zai fito.
Zai faɗa shi yin faɗa ya zo da Wannan su ne suka zo suka makara.
To. Suka makara. To ko da wani labari a ƙasar ne?
Da alama.
Ala kulli hal. Na'am. Lil fi zalika, dan saɓani da malamai suka yi a cikin haka. Bil jawazi, waɗansu malaman sun ce a ya halatta, babu laifi dan zaka kusanci matarka kuma fuskanci alƙibla, suka ce babu laifi. Wal karahatu, waɗansu kuma malaman suka ce a'a, a juya wani ɓangaren ba inda yake alƙibla ba, wannan shi yafi, akwai kyama akan a kalli alƙibla. In kana fil baiti, idan ya kasance a cikin gida ne aka yi haka. Wal mashahur, abin da ya fi shahara gurin malamai, aljawazu, halacci din. Dan mutum ya fuskanci alƙibla da iyalinsa a cikin gida, wannan babu komai a kansa, akwai halaccin yin haka. Wa amma fil bariyati, amma a jeji, fala yastaqbil, to kada ya fuskanci alƙibla. A jeji ne inda yake akwai sarari sosai, to kada ya fuskanci alƙibla. Wani Allah ka ce to kuma an ce ma kada a fito babu tufafi, to kuma ya ake magana a jeji? To ai an san tafiya ta kan kama mutum kuma da shi da iyalinsa, kuma tafiyar nan ta kama mutum a tsari irin na tafiya, musamman a shekarun baya da can da ba abin hawa mai sauri irin na yanzu, akwai wanda iyalin ce ma za ta je wani gari zumunta, ba yadda za a yi saboda yanayin tafiya, ba zai bata ta tafi ba, shi zai raka ta. To kuma suka je jeji, akwai wani gurin da idan aka je ratsewa za a yi sai fa an kwana a nan. To kuma mutum zai kwana yaya da zango a kan hanya, kuma tare yake da iyali. To ai kaga ko ina ma gidan Allah ne, ko ba haka ba? To kada a nan ya fuskanci alƙibla. Wannan shine. Wa fi'il zalika, Aikata haka, ma'ana mutum ya kusanci matarsa awwalan laili, farkon dare, bayan an yi isha an ƙara komai na harkar salloli idan da wuri mutum yake, in kuma shafa'i da wuturi sai tsakiyar dare ko ƙarshen dare yake yi, to bayan ya yi sallar isha, to ai harkar a farkon dare aula, shi ya fi kamata. Ba don komai ba, liyabqa waqtul ghusli, zan lokacin wanka ya wanzu, muttasi'an, yana yalwatacce. Ka san idan wani ya ce ba zai kusanci matarsa ba sai dab da asubahi, dab da alfijir zai hudo, to yana gama kusantar matar tasa, kafin a ce zai tattali ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya gama, ƙarshen ta sai makara sallar asubahi. Amma idan an yi tun farkon dare, an yi an gama, to akwai lokaci wadatacce wanda kafin alfijir ya hudo har mutum zai yi wanka. Tun daga karatun nan a gaba za mu yi shi. Ya halatta mutum ya kusanci iyali da daddare, bai wankan ba sai asuba, ya kwanta ya yi baccinsa a haka, babu laifi. Illa dai ana fatan idan zai kwanta ɗin ya yi alwala sannan ya kwanta. Da zancen nan za mu zo insha Allah ta'ala. Kuma har yau ma a kimiyya ta lafiya, a bincike da suka yi, sun ce mafi yawa irin wannan abin da shari'a ta ce a kusanci iyali a farkon dare ya fi kawo lafiya ma a jikin su kansu ma'aurata ne. Tunda kusan shi yanayin alaƙa tsakanin mace da namiji, bayan wato ƙulla rayuwa da Allah ya tsakaninsu, ka san Allah ya ƙulla rayuwa tsakanin mace da namiji. Shi yasa malamai sukan ce ma duk inda ka ga namiji in ba shi da mata wali ne, duk inda ka ga mace in ba ta da miji wali ne. Sai sun haɗu sun yi aure, to sai suke zama cikakken guda ɗaya. To duk da wannan alaƙa da Allah ya ƙulla, ga kuma ɗabi'ar sha'awa da Allah ya saka wa kowanne tsakanin mace da namiji, to a har yau kuma wannan harkar akwai ta inda take taimakawa a lafiyar su mutane ɗin. Ina fata kun san kuna dai gane bayani na yau, saboda wani abin ne sai dai na faɗe shi a kinaya kawai, sai mu ƙara gaba saboda a dai fahimta ba tare da kwakwalwar da bai kai a buɗe ta ba an buɗe ta, ko ba haka ba? Yau ba. To akwai lafiya ma da ake samu, domin a yanayin ɗabi'a ɗan adam akwai wanda in shekarunsa ya kai ne ya kusanci mace, idan bai samun dama kuma bai yin azumi, rashin wannan mu'amalar da kuma rashin fitar wannan abin da yake fita lokacin da ake harka ɗin, idan ya taru a jikinsa, wani yana taɓa lafiyarsa, wani har takan kai kan taɓa mishi kwakwalwar shi. Ai mun gane, yakan kai haka.
Mota ba ke yi.
Ya danganta abubuwan ba. Ai mun gane, shi yasa za ku ga yanzu da duniya ta zama wata iri, a manyan ƙasashe irin na Turai, 'yan kurkuku da ake ɗaurewa, allura aka ƙirƙira ake musu wacce rashin wannan mu'amalar ba za ta cutar da yanayin jikinsu ba. Sai a je sai a yi musu irin waɗannan allura wanda in ba a yi musu ba za su samu cutuwa a jikinsu saboda mai rashin yin wannan mu'amala ɗin da rashin fitar da wannan abin da ake fitarwa. Wanda wala Allah mu a nan rashin irin wannan tsarin ne yasa da yawa ma sai ka ga in ba an yi in ba Allah ya kiyaye ba, sai ka ji a cikin kuma kurkukun suna neman junansu, sai ka ji kuma sun koma yin luwaɗi. To ka gani. To binciken ya nuna a farkon dare ɗin ya fi kawo lafiya ga jiki, ya fi kawo ita kanta lafiya gare ta. Don a malamai da suka san halayyar ɗan adam sun ce mafi yawa ma ita mace in ta riga ta yi bacci, ba a fiye son kawai tana bacci a tashe ta ce tashi za a yi harka. A'a, a ƙyale ta ta gaji da kanta ta farka, inda buƙatar harka sai a yi harka.
Ina fata mun gane. Amma a tashe ta kawai a ce tashi za a yi harka, ita a kan kanta ba a bi tsarin yadda ya kamace ta ba. To kaga komai a yi shi a gama a farkon dare, to shi kenan ya fi dan lokaci ya yalwata yadda za a yi wanka. Da abin da addini ya ce maka kai, ko ka yi bincike a kai ko ba ka yi bincike ba, dai tabbata addini ne, wallahi akwai abin da zai maka amfani tare da kai. Ina fata mun gane. Na sha gaya mana saboda mu ɗalibai ne don mu riƙe. Malamai da suka yi bincike cewa suka yi duk umarnin da Allah ya yi a cikin musulunci da duk umarnin da manzon Allah ya yi a cikin musulunci gaba ɗaya kaf, kowanne mutum ya aikata akwai amfanin da yake mara. Abu ɗaya ne kawai aka saka al'ummar Annabi Muhammad dan jarabawa, shi ba wani amfani da za su samu sai dan jarabawa. Saɓanin sauran al'ummomi da suka wuce ko an riƙa kafa musu doka dan jarabawa, sai a hana su yin abu. In sun yi wannan abin ba zai cuce su ba, amma a hana su dan jarabawa. Kamar Bani Isra'ila da aka hana su cin abu mai farce da kuma kitse. Kitse akwai wanda aka hahada su ci, ga naman sun yanka amma kitsen wariya za su yi. Kaga duk wannan sun ci kitse ba sun ƙara daɗi ba, jiki ba zai ƙara samun amfani ba, dan jaraba ne. To mu ummatu Muhammadin, duk abin da aka ce mana ne mai amfani ne a jikinmu, mai amfani ne a rayuwarmu, abu ɗaya ne kawai aka ce ne dan jarabawa, shine hana cin farauta yayin da aka ɗaura haramar hajji ko umara. Wannan ne kawai malamai suka ce dan jarabawa aka yi mana wannan. Domin idan ka ci abin farauta ba nama ka ci ba, ba daɗi je za ka ji ba, kuma jikinka ba zai samu alheri daga wannan naman ba. To an hana ka ka ci dan a jarraba ka, ka riga ka ɗaura harami, komai ya zama ya kuɓuta, ba za ka yi farautar ba. Sai dai wani ne ya yi ba dan kai ba, an ci an rage aka ce bismillah, wannan ka taɓa. Amma in kai kai ko kai ka ce a yi ko kai kai nuni a yi, ba da maka shi. Ina fata mun fahimta. To wannan shi ne. Idan haka da musulunci ya ce ka yi kaza lokaci kaza, duk da ba ce maka aka yi lallai ba, a'a, ana baka shawara ne. Lokacin wanka zai fiyar wata gare ka kafin alfijir ya huɗu, sai kai wankan ka. In kai wankan ka, kaga shi kenan. Bai za faraga, idan mutum ya ƙare daga kusantar iyalinsa, in ma an yanka tasila ko dai ya wanka liya nama dan ya bacci ala akmal halati, a bisa mafi cikar haloli. Kai an wato kai wankan ka kwanta da wankan ka, wannan shine yafi. Ina fata mun gane. Eh, shine yafi. Kafin kai bacci kai wankan ka, ya zama na baccinka dama da tsarkinka za ka yi wanka, ba da janaba jikinka ba. Shine yafi. Tunda ka san ka kwanta bacci ba ka sani ba ko za ka tashi ko ba ka tashi ko ba za ka tashi ba. Dan da yawa akwai waɗanda sun kwanta daga nan suka tafi ba su dawo ba, sai kuma tashi na alkiyama. To ka ga in mutuwa za ta zo maka, ana son ta same ka lokacin da kake ba cikin jaraba ba. Domin duk sanda mutuwa ta zo maka, za ka ga akwai hadisi wanda Imam Ahmad ya rubuce shi cikin musnadinsa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum mutumin kirki ne, mala'iku ne za su zo da fararen kaya da kyakkyawar sura, ai mun tuna ruwayar ko, za su zo kuma bakin ganinsa. To malamai suka ce inda janaba a jikin mutum, in mala'ikun suka zo nesa suke tsayawa, ba sa matsawa kusa da saboda su mala'iku suna jin warin mai janaba ne. Shi yasa ba a son mutum ya riƙa zama da janaba, ya riƙa ƙoƙarin ya wankewa. Shi yasa yana cikin abin da aka nemi aiwa wanda ya shiga gargara, aka ga mutum ransa ya ɗaya ƙirji, ana ganin alamar yanzu nan zai mutu. To idan da mata a gurin da maza, to ana son a yi sanarwa ce wanda yake matar da take cikin ba lokacin tsarkin ta ba, da Allah ta wannan gurin. Wanda bai yake da janaba ma bai kawo shi ne wannan gurin, saboda ne mala'ikun rahama nesa za su tsaya da gurin. Shi kuma a wannan lokacin shaidan zuwa yake dab da mamaci, in an maka kai da shi ba za ka iya ba. To kaga sai kai takidi yadda za ka samu kuɓucewa, yadda za ka sami tabbata. To Allah ya tabbatar da mu. Wa'in ma an yi tawadda'a ko kuma ya alwala liya nama dan yi bacci ala ihdad halataini, a bisa ɗayan tsarki guda biyu. Wa in ta'azzara al-ghusl, idan wankan ya wuyata gare shi, wal wudu'u da alwalar da suka wuyata, hal ya tayammamu, shin zai iya yin taimama amla, Ko ku a'a, ba zai yi taimama ba? Khilafin, akwai saɓani da malamai suka yi. Zai yi taimama ko ba zai yi taimama ba? Amma dai wancan kai wankan shi ya fi, in wankan bai yi ba kai alwala. Shi yasa za ka ji ai a littattafai na furu'a ai an gaya maka wala yahillu limri'in, ko bai halatta ba ga mutum an ya ce zaujatahu, ya je ya kusanci matarsa, idan lam yaqdir, idan ba shi da iko, alal baridi, a bisa ruwa mai sanyi, an yi idan alata, ya tanadi kayan dafa ruwa yadda zai gama kimtsawa. Idan ya tanadi kayan dafa ruwa ya kimtsa, ana gama harka, to sai kuma a wanke harka. Wannan shi ne ya fi daɗi. Idan mutum ya haka kare shi kenan. Idan kuma goro ne a shago yake mafarki ya yi, to wannan bai laifi ba saboda bai tanadi kayan dafa ruwa ba, don bai san gaibu ba, illa dai sori kawai. Qala ibn Habib, Mallam Ibn Habib ya ce la yanamu, kada ya bacci, illa bi wudu'in, sai dai da alwala, aw tayammumin, ko kuma taimama. To amma mafi yawan malamai sun ce in alwala ba ta samu ba, to sai ya kwanta haka. Ai mun gane, amma dai mutum ya daure ya alwala shi ya fi. Cikin yin alwalar kafin ka kwanta akwai alheri har guda biyu da malamai suka fita da shi. Alheri na farko dai, ka rage kai kuma wannan janaba, za ka kwanta da tsarki ɗaya cikin biyu, tunda wanka tsarki ne, alwala ita ma tsarki ce. Abu na biyu kuma, shi ga ɗabi'ar ɗan adam, musamman shi namiji, duk lokacin da ya kusanci mace ya gama ya biya buƙatarsa, to yakan samu raguwar ƙarfi a jikinsa. To kuma ko ƙaƙa zai amfani da ruwa ya shafa shi ko ya wanke wani ɓangare na jikinsa, kuma zai ji ƙarfinsa ya ɗan sake dawo. Shi yasa za mu ji a gaba gashi nan malam ya kawo, in ma mutum ya kusanci iyalin a lokacin ya so kuma zai kuma maimaitawa, to ana son a je a ɗan yi alwala, a ɗan yi tsarkin nan a yi alwala, wannan zai sake ba da wani kuzari. Mun gane ko? Yawwa, kamar batir ne ya sanyi, kaga ai za a kai shi a yi caji, to sai ka dan aka yi caji kuma sai ya ɗan dawo hayyacinsa. To daga ƙasan da ya sai ka ga ya ɗan ɗago. To wannan shine dalilin guda biyu. Mutum sai ka ga yayi ko baccinsa da ɗan ƙarfinsa, ba da kasalar ya tafi baccin ba, tunda shi baccin ma da kasalar yakan taɓa ƙarshen baccin bayan an tashi. Idan kuka kwanta da ɗan kuzarinka, to shi ma wanda yana da tasiri a yanayin tashin naka. Bayan aradar audata, idan ya nufin zai sake komawa idan ijtima'i bi ahlihi, zuwa dai ga ya kusanci ya sadu da matar tasa. Fa in kana ba'da ghusli, idan ya kasance bayan yayi wanka ne, wani wudu'i, kuma yayi alwala, to fal yaf'al kama taqaddama awwalan, ya aikata kamar yadda ya aikata da farko. A can baya ya kawo bayani. To ya aikata kamar yadda ya aikata da farko, tunda ya riga ya yi wanka ko kuma alwalan yayi ya dawo gurin matar tasa, to sabon aiki za a dawo. Da haka sai ya guji waccan ka'idar da aka faɗa a baya, ya kiyaye haka. Wanda Allah kai tambaya ka ce, to ita ma za ta iya tashi ta je ta yi tsarki kuma ta yi alwala in wankan ya samu ta yi, ko a'a, kai ne kawai za ka yi haka, ita an ƙyale ta? Malamai suka ce a'a, a nan kai ana ambatar ka ne saboda kai ne jagoran gida ɗin. Shi ko abin da jagora yi, ai mabiyi shi ma ya kamata ya yi. Da haka ita ma za ta yi alwala ta kata kwanta babu alwala, in baccin za ta yi da janaba ba ta yi wanka ba. Idan kuma ta yi wankan, to wannan shi ne yafi. In kuma za a koma harkar, ita ma in za ta je ta yi ɗauraya ɗin, aka ɗan ɗaure, aka ɗan yi alwala, to ita ma sake samun wani nishaɗi ne tare da ita. Domin kamar yadda ya zo a hadisi, yin hakan ya fi zama ya fi kawo nishaɗi, a ɗan samun ruwan, a taɓa ruwan a tsakanin harkar farko da harka ta biyu ɗin, ya ɗan kawo wato nishaɗi. Wa in kana shi ne ko? To wa in kana Idan koma ta biyu ta kasance qabla zalika, kafin haka ne, ma'ana kafin ayi wankan ko kuma ayi alwalar, ya zo kuma zai kuma kusantar ta ɗin dai bai wankan ba kuma bai alwalar ba, to fa ya gasil zakarahu, lalle ya wanke a zakarin shi, ya wanke tsiraicinsa qabla an yauda, kafin ya sake komawa ya maimaita saduwa ta biyu. Kuma sanda yake kusantar matar, wata kuna niyyatuhu, niyyarsa ta kasance sauna dini ha, kiyaye addinin ta ne. Da yawa maza suka yi kuskure, sai ka ga namiji lokacin da yake kusantar matarsa buƙatar kansa yake duba shi kadai. To shi kuma abin da shari'a take so, ya duba tasa buƙatar da tata buƙatar, yadda yake son ya samu kariya ga wannan ɗabi'ar, ya samu biyan buƙatarsa ga wannan ɗabi'ar, to ita ma ya ba ta kariya ta nan ɓangaren ga wannan ɗabi'ar, kuma ya ƙoƙarin ta biya buƙatarta. Shi yasa idan lokacin nan akwai ruwaya da take kawo a ma'anar ruwayar, idza ata ahadukum mar'atuhu, idan ɗaya daga cikin ku ya kusanci matarsa, to fala ya tanaha, kada ya ce zai nesace ta lokacin da idza qada hajatahu, idan ya biya buƙatarsa, hatta taqata bi hajataha, har sai ta biya ta buƙatar, kama yuhibbu, kamar yadda yake so an yi qadi hajatahu, shi ma ya biya buƙatar tasa. To sai ka ga wani namijin yana biyan buƙatarsa shikenan, sai ka ga ba haka ba shari'a ta ce, sai ka ga ya rabu da ita. To wani yana kawo fitina ma da mace, eh, sai ka faɗa, saboda ita an riga an tayar da ita. Bayan an tayar da ita, komai nata na sha'awarta ya riga ya tashi, to kuma ba a kai ga biyan buƙata ba, sai aka ƙyale ta. To kaga da damuwa, kamar da in shi ne ya zama ya shiga irin wannan yanayin kuma bai samu ya biya bukatarsa ba, akwai damuwa. Duk da dai shi namiji bai fiye samun haka ba. Wani ne za a yi matutuwa irin wannan lokacin, ƙarfi ma zai ce zai gwada, ko ba haka ba? To ita macen sai an kula da ita. Shi sa shi Abdullahi ɗan Kude ya kawo wannan, ya ce wata ƙone niyyatu, niyyarsa ta kasance sauna dinaha, kiyaye addinin ta ne. Wa yakunu qada'u hajatihi, biyan bukatarsa kuma ya kasance taba'an mai bi ne da garabiha, ita ma ga ta buƙata, shine garabiha a nan. Yadda ya so ya biya buƙata, to kada ya ƙyale ta, ya yi mata yadda ita ma sai ta biya buƙatar ta. Fa ya hasulu fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, fi umumi qawlihi alaihi salam, sai kaga haka ya tabbata cikin gamammiyar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma damal abdu, matuƙar bawan ya dawama, fi auni akhihi, cikin taimakon ɗan uwansa. Intaha. A nan bayanin fasali na biyu ya ƙare a littafin Masalihul Insan. Alfasal salisu, fasali na uku, fi mura'ati haƙƙin waladi, cikin kulawa da haƙƙin ɗa, hinan nifasi, yayin haihuwarsa. Can an faɗi yadda za a yi noma, an ba da tsari ga shi nan, yawwa, an gaya maka tsarin yadda yake, har da shawarwari, duk shari'a ga shi nan bata koyi maka komai ba, ta baka. To kuma sanda aka samu cikin ma ba ƙyale ka ba, nan ma biyo ka za a yi. Ga shi nan haihuwa, nan ma biyo ka za a yi, sai an gaya maka. To haƙƙin ɗa yayin haihuwa, wa huwa al-maqamu salisu, wa huwa al-maqamu salisu, shine mataki na uku, fi kayfiyati silatu rahimihi, cikin haƙiƙanin sadar da zumuntarsa, liwaladihi, ga ɗansa. Wa yanbaghi, ya kamata, liwaliyil mauludi, ga majibincin abin haihuwa, mahaifinsa ne ko ku a'a, bayan samun cikinsa mahaifinsa ya rasu, ɗan uwan mahaifin ne zai jibinci kulawa da haihuwarsa da kuma tarbiyyar renansa. To majibincin dai abin haihuwa, an yi ra'iya, ya kiyaye imtisalar sunnati, misaltuwa da sunna, ma'ana da'a ga sunnar Manzon Allah, fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin wannan da, yi na izin, yayin nan. Ba don komai ba ake son ya kiyaye sunnar Manzon Allah a cikin haƙƙin ɗan yayin haihuwarsa, lita'uda barakatuha, domin albarkar ita sunnar ta'uda, ta koma, Alal mauludi, akan abin haihuwa din, hina buruzihi, yayin bayyanarsa, ma'ana yayin fitowarsa, ila duniya, zuwa ga duniya. Domin ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da za a sanya ta a ciki face sai abin ya ƙara albarka, sai wannan abu ya ƙara albarka. To don haka mutum ya kiyaye ya aikata sunna, ya yi biyayya ga sunna, dan albarkar bin sunna ya da kan wannan ɗan. Wala yarji'u, kada mutum ya juya, ma'ana kada ya daka, fi zalika, a cikin wannan mataki na biyu yayin haihuwa ɗin nan, kada ya koma ila awa'id ahlil waqti, zuwa ga al'adodin mutanen wannan lokaci. In dai har al'ada ta saba ma addini, to ba za a saurare ta ba, kan a kula ta. Kada ka ce za ka dakata al'adodin wanda sa'i da kuma al'adodin mata, da annahunna, domin lallai su mata, ittakhazna, suna riƙon awa'ida radiyata, al'adoji radiyatan munana, muta'addidatan kuma masu yawa. Ka san haka suke. Yanzu ne da Allah ya taimake mu da yawa an rage abubuwa din, an rage. Kuma wani lokacin shaidan ma sai ka ga shiga yake. Idan ka tuna a shekarun baya can, da an ce mace ta samu ciki, musamman idan irin farkon ciki ne, irin budurwa ce sannan ta fara ɗaukar cikin, sai ka ga kawai shaidan sai ya zo ya saka mata a cikin ɗabi'arta kawai wani abu da ba a ci, sai shaidan ya saka mata shi za ta zuba shi. Kuma sai ka ga an ƙyale ta tana ci, ko za a yi magana ce a mai ciki ce, kula da ba ta laulayi. Ba na manta wata da aka zo aka yi min tambaya, na ce bai halatta ba. Ita wai in ta ɗauki ciki zuciya ta tashi take, ta je ta buɗe masai ta kafa bakinta a ciki, sannan kuma zuciyar za ta kwanta. To kaga shedan zai iya shiga saboda ya sa ta ta abin da bai halatta ba. Wata kuma sai ka ga ƙasa za ta riƙa shi, ko ba haka ba ke ƙasa ta tattala cuta a cikin cikinta babu gaira babu dalili.
Tana biya mai ciwon ido.
Ita cin ƙasa. Akwai wani nau'in ƙasa. To ka ji ma ku riƙe sunanta ko kalba. Eh, har sai da aka nemi ma a mai da ita al'ada a garin nan, dai yarinya budurwa ce ta ɗauki ciki sai an nemo kalba an bata tana tattaunawa. Duk wane ne ya ce haka? Ai kawai idan ta ji jikinta ya kasa ɗauka, yanayin bai ɗauka ba, a je a samu masana lafiya kawai a gaya musu. Ai masa almahalin da ke ba haka kawai a ɗinko ƙasa a riƙa ci ƙasa a riƙa ɗura babu ƙera babu dalili a cikin ciki, ai cuta ce, cuta ce. Kuma daɗin sai ka ga haka za a yi ta yi. Eh, wata kuma da ta ji ƙanshin wani abu sai ya mai. To ɗabi'a jikinta ne, amma ba haka za ta zauna ba, sai ta je ta gaya ma likita ƙwararre a kan nan ɓangaren, yaron ciki ne da ni, amma da na ji ƙanshin abinci zuciya ta tashi take. Shi ya san abin da zai bar baya cikin taimakon buwaye Allah ta'ala, sai kaga an samu waraka, shi ke da sai a wuce wurin. Amma shekarun baya can a ce a ai ciwon ba na asibiti ba ne, yaron ciki ne. Shi ko ba cutar da ba magani banda tsufa da mutuwa, su ne kawai ba su da magani. Amma duk cutar da ka sani tana da magani, sai dai kawai idan an kaddara mutum shine jarabawarsa, ƙare rayuwarsa zai yana wannan cutar, to duk maganin kuma ba zai tasiri ba, tunda dama ba maganin ne yake tasiri ba, ƙudurar Ubangiji ce take tasiri. Wannan shi ne. Amma da can ma da an yi abubuwa. Eh, ga al'adu marasa daɗi da aka riƙe, musamman ma kada irin Fulani na can nesa ɗin nan su samu labari. Allah mana sai ka shiga irin jejikan nan za ka je da suke. Yarinya ba fulatana in ta cikin farko, ga cikin fa amma ba a faɗa. Mun gane. Duk ran da aka ce "Ah, wance ashe ciki ne da ke," don ta ɗau yafinta ta gudu gida, sai ta haihu za ta dawo.
An tona mata asiri. An tona mata asiri.
Wa tona mata asiri? Sai dai a riƙa kafa kafa, a riƙa shiru. Kuma duk da haka in ya cikin wai daɗa tsiri ya girma, ko kaka ta ga ka ɗan kalle ta ta ɗauki cikin kake kallo, sai ta tafi ɗaki ta ɗauki mayafinta ta wuri gida. In ta je gida, me isa Kallo na suke yi, ai sun san abin da aka yi. To sun san abin da aka yi ba ɗabi'a ce ta rayuwa ba?
Shakari.
Ba zai da yi magana ba. Ko ga daga kai da ke mana ido huɗu da shi ba. To duk irin waɗannan al'adu ɗin kada mutum ya ce zai dakata su. Ya tsaya ga abin da shari'a ta tsaye da shi, shi kenan sai a zauna lafiya. Suna da al'adu munana kuma muta'addidata, ababen gidanyawa da yawa. Allah an tanhasira kanar na fiya shari'ata. Kaɗan ne za a ga sun iya samun kariyar da ba su saba shari'a ba a ciki, amma mafi yawan al'adun da za su kawo ai saba shari'a suke a ciki. Don haka fiyan bagi, saboda haka ya kamata Allah yarja ilaihin da kada mutum ya juya ya koma zuwa gare su, ma'ana kai ya dakata su. Wa in ga dubuna, ko da za su yi fushi. Ka san shi ɗin yana wani abu. Idan ya biyo ta wajenka ya ga kai baka dakata shi ba, sai je sa matar ka san abun. Idan ka hana ta, sai tunzura ta sa ta fushi. Shi kuma da yawa namiji in mace ta yi fushi saka mata yake ta yi din ko da ba daidai ba ne ba. To duk inda ba daidai ba ne ba, ta yi ta fushinta. Ta gaji ta daina. Inda yake daidai, to nan za ka dakata ita. Amma ba a daka dan fushi a bari a abin da zai zama an aikata bid'a da za a samu saba wa sunna. Aw ala kai ko ma hanawar za ta bayu ila hajrihin da zuwa ga kaurace musu. Domin san yana cikin matakai na ladabtar da mace, in kai mata wa'azi ta ƙi ji, mai shari'a ta ce? Wa hajjiru wannan sai a ƙaurace musu, sai a ce ba harka, tun daga shi dai zaman bayanin yadda harkar take. Duk wanda bai samun harkar to yana cikin garari. Yana cikin garari. Ba shi sa kun tuna Qurayshawan Makka sanda aka yi yaƙin Badar suka ga irin yadda Allah ya yi manzon Allah na nasara. Ai manyan matan Makka da suka dawo daga yaƙin da maza suka dawo, ai manyan matan manyan Makka ai mitin suka yi suka ce abin da za mu yi, tunda sun je ga su da yawa, ga su da ƙarfin makami, amma Annabi Muhammadu da su da mutanensa ba su da yawansu, ba su da makamansu, amma suka yi musu guji-guji, suka karkashe na kashewa, suka kama na kama, suka koro mana su. Alama ce sun yi ragwanta, mu yi musu tawaye, kowace kacce kuma ya da mai gidan sai an ja ɗauko fansa. A wannan shi ne na cikin dalilin tashin yaƙin Uhud. Matan manya kowa ya zo ta ce ai ba harka sai ka je ka ɗau fansa, ni ba za a ce miji na rago ne ba, ya ji yaƙi an koro shi, ni ban yarda da wannan ba. To kai namiji aka yi mata tawaye, ai kaga sai shiri ko? To shi ne. To shi sa sai a ƙaurace musu. In aka ƙaurace horo ne. Au firaƙi ne kai ko zai bayi ma zuwa ga a samu rabuwa tsakani. Idan dai mace ta dage sai ta aikata abin da ya saba sunnar Manzon Allah, to kaka da ta ita. So da shi inda shedan in ya kawo maka abu ɗaya ya saba wa ƙa'ida ka karɓa, to a gaba sai kuma ƙaro maka wani. Amma in kai tawayen ka ƙi karɓa, shi kenan kawai man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Li'anna silatar rahimi, domin lallai sadar da zumunta, innama tudlabu, lallai ana neman sadar da zumunta ne fi shari'a bil ittiba'i wal imtisali, bil ittiba'i ta hanyar bin sunna, wal imtisali da kuma misaltuwa, aikata ta shine misaltuwa da ita, la bil ibtida'i, ba da bid'a ake sadar da zumunta ba, ba da bid'a ba. Fa zalika, saboda haka ne idan mutum yayi bid'a qada'ur rahimi, sai a sami yankewar zumunta. Wa in kana, kuma ko da aikata bid'ar ya kasance da kulli bihi, za a shigar da shi as-sururu, za a shigar da farin ciki a zukatan mutane da shi wannan bid'ar bil waqti, a wannan lokaci, to kada a ce za a yi. Kasa ko wani abu za ka ga idan mutum ya yi shi za a samu farin ciki, to amma idan ka dawo a addinance, a shari'ance kuma, sai ka ga wannan abun baya cikin abin da shari'a ta ce a yi. To duk wannan da za a yi in dai baya cikin abin da shari'a ta ce a yi, kada ka yi.
Faminha, yana daga irin al'adu da ake da su munana, idamul mar'ati, ciyar da mace, ashiya a najasatan, waɗansu abubuwa na najasa a bata ta ci da sunan magani, aw ma la tahilla, ko kuma abu ma da shari'a bata halatta a ci ba, idza asurat alaiha alwuladati, idan naƙuda ta tsananta gare ta, shine asurat, ta tsananta, alaiha a gare ta, alwuladati, haihuwa, naƙuda ta yi nauyi, sai kaga ana ɗebo waɗansu magunguna, waɗansu abubuwan ma na bai halatta ba, sai a ɗauko ana ba ta tan a ce wai ta sha, sai a ba ta a ce ta sha. Mage tana haihuwa, ita ba ta irin jini da ake da akan samu lokacin haihuwa. Shi yasa in mace ta haihu ba ita ma ba ta samu jini ba, sai akan ce haihuwar mage. To wai wannan haihuwar da aka ga mage tana yi ba tare da jini ba, tana fitowa amma da maiƙo na ƙazanta, ita ma tana fitar da shi. To wai waɗansu wai sai a tattari irin wannan ruwan na haihuwar mage, sai a ɗan tattara, idan mace tana naƙuda sai a ce a bata ta sha, za ta haihu lafiya. Ba kai da ba dalili, da zo ta sha corona. To, saboda haihuwa ta wuyata a bata irin waɗannan abubuwan. Wai al'illinna, kuma sai kaga suna ɗaga murya, ma'ana suna sanarwa, bi anna zalika, wai yin haka a bata irin waɗannan abubuwan, wai yuhawwinul wuladata, yana sauƙaƙa mata haihuwa ɗin. Wa huwa batilun, wannan magana ɓatacciya ce, ƙarya ne. Eh, ba na manta akwai wani ganye, ni na manta sunansa, wanda aka ce wai mace tana naƙuda, wai ɗebo ruwa ake a ƙoƙo, wai sai a tsoma shi a ciki, idan ya buɗe to wai za ta haihu, in bai buɗe ba to ba za ta haihu ba, kuma in ya buɗe ɗin za ta haihu, wai sai a ɗebi wannan ruwan sai a bata ta sha sai ta haihu. Wannan kuskure ne. Ruwa baɗinin ba ta ce ne, la shakka fihi, babu kokonto a ciki. Wasu ayati, da sannu zai zo a cikin wannan littafin, ma yi fa'alu laha, abin da za a aikata gare ta idan haihuwa ta wuyata, insha Allah, in Allah ya so, fi babu ɗibbi, a cikin babi da muka yi maganar magunguna. Akwai babi yana nan, an yi maganar magunguna na cutattaki. To a wannan babu za mu gaya maka in naƙuda ta samu matarka, abin ya ta'azzara, to ga magungunan da malamai suka fitar, sai ka jarraba, in Allah da sai ka ga an samu sauƙi. Amma ba ta hanyar al'adu munana ba, ba ta hanyar cin abin da yake najasa ba, ba ta hanyar shan abin da yake najasa ba, ba ta hanyar wani surkulla ba. A'a, a tsaya ga abin da shari'a ta ce a yi. In aka yi haka shine za a samu zaman lafiya kuma za a samu kuta. Yayan Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, Shehu Usman, Allah ya musu rahama baki ɗaya, ai ya gaya mana, ya ce wal khairu kulluhu ittiba'i, alheri baki ɗaya ya tabbata cikin bin Muhammadu Rasulullah. Wanda ya bi Annabi Muhammadu shine kowa ya bi, wanda bai bi shi ba kuma ɗan jahannama ne.
Makamashi.
Shi yasa duk wanda ya nuna maka ga wani abu da zaka hau ko ka yi wanda za ka gano wani ya fi annabi, to bata ne. Wani zancen ne ya shigo wani ko ba da ba, eh, bata ne. Allah bai halitta da ta kai manzon Allah. Annabi ne ko mala'ika ne ko sahabi ne ko wali ne ko ma waye, a halitta ba wanda ya kai annabi Muhammad. Duk wanda ya ce maka ga wanda ya kai daidai da shi ba, wallahi wa Allah ƙarya. Ballantana kuma a ce maka ga wanda ya fi shi, wannan babban kuskure ne. Abubuwa suna faruwa a cikin wannan gari din a cikin shekaru haka dai na bayan nan, akwai abubuwa marasa daɗi. To wannan duk kada ku rubuta da shi. Ba a kan wancan karatun nake ba, amma cikin bayani ne sai kalmar ta sarƙaƙo bakina. To abu ko in ya shigo, To a faɗe shi, shi ma zai zama yawan mutum amfani. Alƙur'ani dai shine ba mu da littafi sama da shi. Duk abin da ka samu a kowane littafi ne, in ya saba da Alƙur'ani, wanne ne daidai? Na Ƙur'ani shi ne daidai. Mun gane ko? Yau to Alƙur'ani shi ya gaya mana duk duniya ba mai girman Annabi Muhammad. Allah ya gaya mana a kowane kuma yanayi ba mai girmansa. Kowane yanayi, abinda nake nufi da kowane yanayi, a ɗabi'unsa ba mai girmansa, a aike da aka aiko shi ba mai girmansa. Tunda a ɗabi'unsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan kawai da Allah ya faɗa ta nuna duk duniya ba mai ɗabi'a kirki kamar manzon Allah. To ta yaya baka kai ɗabi'a kirkin sa ba za ka zama daidai shi ba da haka ce za ka fi shi? To bai kamata ba. A aike kwa dama ainihin shakun dubu, tunda kowane annabi yana da geji, yana da iyaka. Kowane annabi akwai inda aka aiko shi, iyakacin gurin da aka aiko shi. Shi sa za ka ga tunda Allah ya fara aiko annabawa, ba a taɓa samun zamanin da annabi guda ɗaya ne ba kawai sai zamanin Annabi Muhammad. Ka koma tarihi ka gani. Ko Annabi Adam yana raye aka yi annabi shi. Kaga dai shine dai farkon ma dan adam ne. To bai koma ga Allah ba sai da wani annabin a doron ƙasa tare suke. Ga ku Annabi Musa ma, kaga shi wazirin sa ma annabi ne, Annabi Haruna ne. To haka duk annabawa, ga Sulaiman da Dauda, duk zamani, duk tare suka zamani. Kai, akwai zamanin fa da aka ce duniya a lokaci ɗaya ma tana ɗauke da annaba 35. Ai ba su ne kaɗai na cikin Alƙur'ani da Allah ya faɗa ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. Akwai waɗanda ba a ba da labarin su ba. Idan ka koma tarihi za ka ga akwai waɗanda zamanin da aka samu a doron ƙasa annabi 35 ne. Kowane annabi akwai nahiyarsa, wani iyakacin garinsu, wani ƙabilarsa ma kawai ake aiko shi, wani ma kai iyakacin alƙaryarsu kawai nan aka aiko shi. Amma shi yasa za mu ga misali, Allah sai ya ce wa ila Adam akahum Huda wa ila Samuda kuma ba akahum Saliha. Kaga shi wannan ga ƴan uwansa Adawa aka aika shi, shi waɗannan ga ƴan uwansa Samudawa aka aika shi. To kuma wa ila Madiyana, garin Madiyana kuma ɗan uwansa Annabi Shu'aibu aka tura. To da haka yake. Amma da ya zo kan Annabi Muhammad, sai Allah ya ce wa arsalnaka illa kafatan lin-nas bashira wa nadhira. To sanan tana wace irin ƙwaƙwalwa za a gaya maka a ce ga wani ya fi Annabi Muhammad? Kowa ka bashi a matsayinsa. Annabi gaba yake da kowa. Sahabansa ba wanda ya kai su daraja, amma akwai sanda ya kaki rububi suka rinka yi, kakinsa rububi suka rinka yi. Duk da darajarsu, su sun san inda darajar take. Malam, sannan sai ku kiyaye. Tunda mun abubuwan da suke fita a waɗannan lokutan ba daɗi. In mutum bai fahimci karatu ba, to kada ya magana a kansa. An zo aka kamo wani ma wai aka ce sai na ji, na ce ba ji ba. Ba wanda aka yi kwanan nan ba, shi ya ɗan jima ne. Shi haka kawai tashi yana jawabi. Dan an gaya mun da bakin abin da ya faɗa. Da ya ji nasa ne kai sai ce ne ba zan ji ba. Ba amma dai an faɗa mun saboda wani lokacin ta hanyar idan mun ji tsin, duk da dai magana tana da kazanta ba daɗi, amma dai idan mun ji ta nan ne mu kuma za mu ga ta yaya za mu kullu mu wayar da mutane kada su rubu da wannan. Wai tashi ya ce Allah ya ce da halitta su bauta masa, kuma suna bauta masa. Sai ce to idan halitta ta bauta wa Allah, shi kuma Allah annabi yake bautawa. Wannan rashin, wato rashin mutunci ne na ƙarshe ba. Wa ma qadarullah haqqa qadari. To kaga nan ma wani bata ne. To kuma wani kuma sai ka ga ya ɗauko wani wanda yake shi a mahangarsa yake ganin na gaba ne a wurin Allah, sai kuma ya fifita shi kan manzon Allah. Kowane ne ka fifita shi kan manzon Allah, ƙarya ne. Annabi shi ne gaba da kowa. Shi ma wani da aka zo aka gaya mun wai mafarki, na ce mafarkin na shaidan ne. Wai mafarki ya yi, ya ga wani bene, sai ya hau benen, sai ya ga duhu didin gurin, yana cikin duhu, sai ga Annabi Muhammad ya zo. Da ya zo, sai ya zo da kandil a hannunsa. Kandil ɗin nan irin kwayo na kunnawa, an kunna fitilar kandil ɗin, wai sai ta haska wurin. To ana haka sai ya faɗi sunan wani malami ko shehinsa, sai ce sai shehuwa ne ya zo. Yana zuwa shi ma sai ga fitila a hannunsa, sai ka haske ya ƙaru. Sai suka zauna guri ɗaya wai da annabi. Can jimawa sai faɗo kuma wani shehin shi kuma ya zo. To wai wannan shehin yana zuwa da fitilar Annabi Muhammadu da ta wannan shehin da ya fara zuwa duk sai ta mutu, sai ta saka dama. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Abubuwan bayan Allah. Annabi Musa ya gaya bani Isra'ila, ya ce idan Muhammad Ahmad ya bayyana kuna raye, ku bi shi, ku bar abin da na zo muku da shi. Ko ni na kai lokacin da zai bayyana na zama ina raye, idan ya bayyana ban bi shi ba, to tsakanina da Ubangiji ya bar shi. Annabi Musa alaihi salam. Annabi Isa ya ga bani Isra'ila, har ma ga aya ta Alqur'ani ta ba mu labari, ya ce min ba ismuhu, zai zo a bayana Ahmad sunansa, Ahmad, Ahmad sunansa. Kai, ba wai annabawa ba, al'umma ba, abin da yake ma jimadi ne, abin da yake sandararre ne ma, wallahi ya san da zuwa manzon Allah. Tunda Annabi Suleiman ya taɓa hawa kan dardumarsa da Alƙur'ani ya mu labari, wanda tafiyarta da safe ta wata ɗaya ne, tafiyarta da yamma ta wata ɗaya ce. Da ya hau dardumarsa zai je wani gari a gefen Yemen, sai tun da ya zo gefen Yemen, kaga ya zo ta gefen Makka, sai ya wuce ta sararin samaniya ta gefen Ka'aba, ɗakin Ka'aba, sai sa kuka. Allah ya sani, ya ce Ka'aba me kuka kuma? Ce Allah, Suleimani ne ya wuce, bai zo ya yi maka kirari a gurina ba, bai bauta maka ba, in ji daɗi. Allah ya ce Ka'aba wanda zai tsarkake ki a daina bautar wani ba ni ba yana tafi. Ba aikin Suleimani ba ne ba. Sannan yanzu mana Allah ya ce manzon Allah na Amurka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Da rayuwar wa Allah ya rantse saboda girmansa da darajarsa a wurin Allah. Ta ƙure ma kat Allah ya ce man yuɗe rasula, sai ce faqada da Allah, wanda duk ya bi manzon Allah, Allah ne ya umarni a bishiya wa Allah. Annabi hadisi ya ce wa man asani faqad asa Allah. Shi yasa duk duniya kowa ka saba masa ba kai zunubi ba, amma in ka saba Annabi Muhammadu ka ma shiga jahannama ba ma zunubi.
Ya zama garwashi.
Wannan shi ne. Don haka mu zama ala basiratin kulli. Wannan tunatarwa ce. Ko ba ana ka dai kai fahimtar ka addinin ka ba, ni ka san ba da wannan tsari. In dai kana da hujja kai fahimtar ka, amma dai duk inda za ka yi fahimtar taka ka tsaya iyakacin geji, kada ka haura ƙa'idar shari'a. Wannan shine abin da nake so ka gane. Kada kai soyayya da za ta zama kayan guluwi a ciki har ka riga har tsallake iyaka. Kada kai wannan. Eh, kada kai. Kowa ka bar shi da darajarsa. Na Muhammadu shi darajarsa la ilaha illallah. Bari ba ka wani misali kafin na wuce. Kowa ya shaida ba taɓa yin mutum wanda yake da mabiya kamar manzon Allah ba.
To duk mabiyansa tun daga na farko, ita ce na nan Khadijatul Kubra, har zuwa wanda zai zo dab da alkiyama da zai zama mummuni, zai zama musulmi na ƙarshe. Tun daga wannan lokacin duk yawan musulmin da aka yi a duniya, ladan da Allah ya ba musulmi ya ba annabi. Dan man dalla alal khairi. Kai in kai sanadiyar aikin alkhairi aka aikata, wanda ya aikata alkhairin, ladan da aka bashi Allah zai baka. To yaya jifan alkhairin, tushen alkhairin? To ku riƙa hankali. Shedan ba abin da baya shedan. Kuma wajibi ne mu girmama manzon Allah, mu ga alfarmarsa. Haka Allah ya ce wato wakiru wato asiru. Ai dole ne duk zuciya mai imani ta ji ba mai mutunci, ba mai kima irin Annabi Muhammad.
Na'am.
Ibn Umma Maktum makamu ne, bai taba gani ba. An taba bashi baiwa, baiwa ce da aka bashi ita, sai sa ta a daka, ma'ana ya mai da ita kuyangarsa. To ashe ita tana ɗan nuna kamar tana addini ne, ashe ba addinin take ba. Dan katsam ya shigo gida kawai sai ya same ta tana zantuttuka, a cikin zantuttuka suka manzon Allah ta yi. Kawai sai yana ji sai ce, "Wance, magana me na ji kina yi?" Sai ta ce, "I ko kaji ai kaza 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 kaza." Tana da ɗayan, a wai ga miki wannan magana? Tana da faɗa, ashe shi sautin yake bi, matsawa yake so yake zo kusa da ita. Da ya zo kusa da ita, da ya dadime ta, duk yadda za a ƙwace ta, kasa kwatar ta aka yi, makamu ne sai da ya kashe ta. Saboda su sun san waye annabi.
Na'am.
An tambayi Imamu Maliku, wani mutum ya ce ƙasar Madina baka ce, ce kuma bulala. Ma'aikin yana cikin ta, za a ce baka ce?
Na'am.
A yi man bulala, a yi mata naziri. Kun gane? To ku ne matasa, sai ku yi alama sirri. Ka tsaya daidai inda shari'a ta tsaya ajiye ka, haka yake. Shi ne ƙa'ida. Kada ka ɗauki irin wannan tsari ɗin, kada ka yi shi. Shi ko sahabi ba wanda zai kamo darajarsa. Sahabi ba wanda zai kamo darajar sahabi. Ya zauna tare da manzon Allah, ya yi karatu a gaban manzon Allah, ya ji maganar manzon Allah, ya yi yaƙi tare da manzon Allah, ya yi sallah bayan manzon Allah. Waye zai bi shi? To wannan sanan kuma to sai mu kiyaye.
Na'am.
Soyayya in ta huce ka'idar shari'a, shine shedan zai ta shigowa, sai ya sa a ta kirkire kirkire, ya ta kirkire kirkire. Za ka ji akwai wani shi ma da yake faɗa ko shi tarihi yake, sanda aka yi mi'raji, Isra'i da mi'raji da annabi. Wannan duk mun sani zance ne tabbatacce, tunda Alqur'ani ya ga mana: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna fihi. Ba dan komai ba, linuriyahu min ayatina. To amma shi ne zo na ba da labari, sai ya ce sanda manzon Allah ya je sama ta bakwai, akwai iyakacin inda mala'ika Jibril ya tsaya. Wannan ya riga ta suna tafiya da manzon Allah da mala'ika Jibril. Ana zuwa wani guri, mala'ika Jibril sai ya tsaya kamar soja ne ya kame a inda aka ce ya kame. Manzon Allah ya ce, "Mu ci gaba da tafiya." Mu ya ce, "A kai ne za ka yi." Ya ce, "To kai bai ce a?" Ya ce, "A iyakacin matsayin ne. In na wuce nan, wallahi kudurar Ubangiji ko na da za ta yi kamar yadda gashi zai ƙone, haka zan ƙone." Ai mu mala'iku kowa yana da matsayi, kai ko matsayinka ne, je ka zaka gane da Ubangiji. To manzon Allah ya wuce nan gurin, akwai ruwaya wacce ita ta inganta. Annabi da ya shiga wani guri sai ya ji kamar sama da ƙasa ba kowa saboda nutsuwa da shiru. Shi ma sai ne mai tsorata. Sai Allah ya saka mishi murya ɗin ta sai dai Abubakar. Wannan labari ya inganta. Mun gane ko? To wai a nan din wai sai wani yake cewa ai da ya ji muryar sai dai Abubakar din ma yana ƙara gaba, wai shi wannan din sai ya faɗi wani shehin sa, wai sai annabi ya karo da shehin. Annabi sai ya gan shi ya ce, "A kai ma nan ka zo?" A akwai ma ɓarnar, mun gane, bayan ƙaryar akwai ɓarna.
Sai wai shi wai tun da shi shehin ana ɗaukansa wai yadda ake faɗa jika ne wurin annabi, wai sai wa annabi wasan jika da kaka, ya ɗaga kai ya ce, au, kai ka zaci kai kaɗai ne kai saka zo nan? Shi ɗin ne kai ya gaya annabi haka? Shi ɗin mai waye shi? Annabi Muhammadu.
Na wasa da lamarin.
Wai ya gaya annabi ya ce wai kai ka ɗauka kai kaɗai ne ka isa ka zo nan? Malam kuwa ai annabi ya wuce yadda ake yi, kuma ba annabi ba, sahabi ma ya wuce duk wanda kake yi. Mun gane. A cikin zamanin ma'aiki, ga hadisi ne ingantacce, an samu wata mace 'yar kabilar Juhaina wacce ta yi zina. Haka ne ko? Kuma ingantaccen hadisi. Ta yi zina har ta samu ciki da zina. Da kanta ta zo ta gaya manzon Allah, ta ce a mata hukunci. Annabi ya bata, ya ce a bata sai ta haihu. Da ta haihu ta dawo, annabi ya kalli ɗan ya ce ki je sai kin yaye. Ɗan yana da haƙƙi, ki shayar da shi. Wanda abin da ta yi a cikin nan an samu hukunci. Ba za a kashe mace da rai ba kuma da ciki ba, saboda ɗan cikin yana da haƙƙi, ba shi ne kuma. Da ta haife shi kuma yana da haƙƙin ta tsaya ta shayar da shi tukuna. Lokacin da aka kawo ta, ta zo ta yi tuni ma aka kawo ta, aka je aka kaddamar, aka zarta mata da hukunci tunda ta taɓa yin aure. Aka jefe ta sai da ta mutu. Da aka ɗauko gata, manzon Allah ya ce a kaze mata sallah. Sai da Umar zuwa ya tsaya a gaban sa ya ce, ya Rasulullah, ta yi zina a yi mata hukunci kuma ta mata sallah? Manzon Allah fuskarsa sai da ta canza, ya ce, ya Umar, na rantsi da Allah ta yi tuban da 70 daga cikin ku ya ce daga su sahabbai ba. Kai wannan mata akwai wanda zai ka darajar ta? Ba daga cikin mu ba.
Na gaba ya gaba ke.
Ai kuskure ne ba ƙarami ba. Kuskure ne ba ƙarami ba. Don haka matasa sai mu kiyaye, a kiyaye ƙwarai da gaske, tunda a cikin ku abin ya fi zafi. A shekarun nan na baya a kowanne shi ma ya furta wata magana a garin nan, kuma duk ba inda ba zancen bai je. Har a lafazinsa shi cewa ma da annabi yana nan zai tattaka shi. A garin nan haka aka.